Ga sabon update da zafi-zafinsa daga na Rasulu Update. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin wani zazzafan update inda za ku ji irin mummunan harin da aka kai wa Isra'ila, wato cikin birnin Tel Aviv. A wannan hari an samu asarar rayuka da dukiyoyi, makamantansu gidaje, manyan ma'aikatu da sauransu. Biyo bayan wani silent hari da aka kai ba tare da an sani ba. Wato wannan hari ya afku ne cikin daren jiya wayewar yau. So amma an riga an so a ɓoye labarin, musamman BBC Hausa. Duba da irin barazanar da suke samu daga wajen shugaban ƙasan American, wato Donald Trump, da kuma makamantan wayannan gidan rediyon. Wato a zahirin gaskiya shi Donald Trump yana so duk abin da ya faru, idan na cin zarafin wasu ƙasashen ne a bayyana, in kuma nasu ne a ɓoye. Kamar yadda labaran yake, gashi nan zan karanto muku. Dubban gidajen Isra'ilawa ya zama kufai bayan karanta wasiyar da Khamenei ya aika wa Mujtaba a daren jiya. Makaman roka na Iran sun lalata birnin Tel Aviv na Isra'ila. Wato a kalla kuma a yaɗa. Idan aka fahimci yadda wannan kadin labarin yake, shine akwai wasiyar da mahaifi ya bar wa ɗansa, wato Imam Khomeini ya bar wa ɗanshi Mujtaba. Na san 'yan uwa za su so su ji wacce irin wasiya ce. Wasiyar shine tabbatar masa da ci gaba daga inda shi ya tsaya, wato wajen tsagaita wuta, kar a wannan, kar a taƙaita. Abin da nake so na ce, ci gaba da buɗe wuta, wato kar ya lafa ya ɗauka cewar wannan yaƙi yana yi ne kamar yaƙin addini, wanda in an tashi kalmar ma za a iya cewa ya mafi ƙarfin kama wannan yaƙi ne na addini, wanda kuma ana yin shi don Allah, sadaukar da rai da dukiya da komai ba wani abu bane. Baya da haka, mahaifinsa ya ɗauki tsawon shekara 40 yana da wasu burika da wasu gine-gine da yake da wasu tanadudduka da yake yi wa Iran, wato da yi wa musulunci ne. Yana so ɗan shi ya ci gaba daga inda ya tsaya. Wato a zahirin gaskiya ba abin da za a ce sai dai wa Allah godiya, wato ɗa ya gaji uban shi. Idan ma wasiya ce, yaro ko kuma in ce ɗa ya riƙe wasicin da mahaifinsa ya bar masa. Ba abin da za a ce sai dai yi wa Allah godiya. Wato da yake ‘yan uwa za ku ji labarin kamar bai zo a kan lokaci ba. So labarin kamar yadda muka faɗa muku, sun so su ɓoye labaran ne, to sai kuma daga baya labarin ya fito fili. Duba da cewar akwai competition na gidan jaridu da sauransu. Kun san dai kuma yadda tsarin gidan jarida yake, musamman a wannan yaƙin da ake ciki, akwai takunkumi a kansu wajen ɓoye mummunan harin da aka kai wa Isra'ila ko Amerika ko kuma dakarunsu. Amma kuma suna son bayyanar da harin da aka kai wa Iran, wato wannan a zahiri za a kira shi da son zuciya, wanda kuma ba abin da sojan ko ce shugaban ƙasar Iran yake bauta ma yanzu irin son zuciya. Ta wani ɓangare za ku ga yadda asarorin da aka musu na gidaje da sauransu, wanda mun matuƙar farin ciki da jin haka mu da ganin hakan, kuma Allah ya ƙara lalata dukkan shirinsu, Allah ya yi ɗaya-ɗaya da lamarinsu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, a ci gaba da addu'a, abin da ake buƙata ana samu, wato nasara kenan, ana samun nasara matuƙa, inda shugaban ƙasar Amerika ya koka da kuma nuna rashin jin daɗinsa bisa wannan mummunan hari da aka kai, don wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan, ko in ce munanan hare-haren da aka kai wanda ya jikkata ƙasar Tel Aviv. Idan kun kula za ku ga yadda waje ya zama kamar kufai, kamar ma wani ginin ma a wani wajen ma kamar ma ba a yi gini ba haka complete. So American ko in ce Isra'ila ta karɓi wuta, kuma insha Allahu Rabbi za ta ci gaba da karɓan wuta, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, za mu leƙa daga comment section mu ji ra'ayoyin al'umma akan wannan mummunan hari da aka kai wa Tel Aviv. Za mu ji ra'ayoyin al'umma mabambanta da yadda za su tofa albarkacin bakinsu. A cikin irin wannan ra'ayoyin za ka ji Wani ya ba da wata shawara mai kyau wanda ana raina ta, kuma da kaɗan kaɗan sai ku ga magana ta zama wani abu. Domin ba hanyar da ake saurin isar da saƙo irin media. So za mu saurari ra'ayoyin al'umma, fatan za ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta na Rasulu Update, a ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Inda za mu fara da ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Idris Haruna, inda yake cewa har yanzu akwai wasu gine-gine a tsaye, su ma a bi ta kansu, ina so ya dawo kamar kufai. Allah sarki bawan Allah. Eh, insha Allahu rabbi, a hankali a hankali burinka zai cika, ɗan uwa. Ɗan uwa dai yana nufin har yanzu akwai abin da yake so ya ga an yi lebur da wannan ƙasa ta Tel Aviv, wato gradually gradually za a yi reaching ɗin wannan wajen insha Allahu rabbi. Abin da ake buƙata dai ga 'yan uwa, a ci gaba da taya 'yan uwanmu da addu'a, Allah ya ci gaba da ba su nasara akan waɗannan azzaluman. Inda wannan bawan Allah mai suna Ibrahim Muhammad Zurmi yake cewa, Alhamdulillah, haka ya yi kyau, ina kira da babbar murya ga Iran su ƙara matsa ƙaimi su babbake tsinannun Yahudawan nan gaba ɗaya, ko duniya ta samu ta zauna lafiya daga ta'addancin da suka kawo. Wannan gaskiya ne ɗan uwa. Allah amin, Allah ya amince. Allah ya ba wa Iran nasara ta ci gaba da babbake su. Lalle kuma waɗannan asalin Yahudawa ne waɗanda suka kawo mummunan ta'addanci. Allah ya amince da haka, Allah ya amince da haka, amin summa amin. Inda wannan bawan Allah mai suna Kabiru Zakari yake cewa da kyau, su ma ta same su kenan, haka suka mai da Gaza. Wannan gaskiya ne, ba irin walaƙanci da cin mutunci da irin lalacin da lalata Gaza da a Isra'ila ta yi ba. Wanda duk ka kalli nan gurin ka san yadda Gaza take a da kan take yanzu, to ka san cewar Isra'ila ta ci mutuncin Gaza. Shi yasa wannan bawan Allah ya ce su ma haka suka yi wa Gaza. Alhamdulillah, gaba da gaban ta kenan. Inda wannan bawan Allah mai suna Zaharaddin Sale Junior yake cewa, Masha Allah, insha Allahu sai sun share Yahudawa daga roron duniya. Za mu ƙara da cewa amin ya rabbil alamina. Allah ya amince, Allah ya sa su ne sanadiyar share Yahudawa daga doron duniya kamar yadda ɗan uwa Zaharaddin Sale Junior ya faɗa. Allah ya amsa mana, wannan addu'a ce mai kyau. Allah ya amince, Allah ya amince, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wannan bawan Allah mai suna Muhammad Sani Abubakar, inda yake cewa first week we are going to winning insha Allah. Week 2 we won. Week 3 we are winning. Week 4 please send help. Week 5 run away. In ji Donald Trump, shugaban Amurka. Super power is now super powder. Allah sarki, wannan bawan Allah, you are so funny. Abin da yake magana a kai shine wai san Donald Trump ne yake cewa satin farko yake cewa su za su yi winning. Sati na biyu kuma suka ce wai sun yi winning. Sati na uku kuma suka ce wai suna kan yin winning. Sannan sati na huɗu kuma ya ce wai a taimaka masa, a turo mara tallafi. A sati na biyar kuma ya zura da gudu, yaƙi ya ci shi kenan. Kai, haka ya ce, in ji Donald Trump. Ƙarfin mulki kuma ya dawo ƙarfin foda. Kai, wanda ba Allah yana da abin dariya. To alhamdulillah, za mu je na gaba kuma. Sai wannan bawan Allah mai suna Aminu Muhammad Aminu, inda yake cewa ba irin wannan kalar rushewar nake so na gani ba. Na ga gida yana zuwa ƙasa, na ga gida yana zuwa ƙasa kamar yadda suka dinga yi a Gaza. Allah sarki, wannan comment ɗinku yana similar da na wani bawan Allah a bayan da ya faɗa. Kamar dai yadda shi ma wannan yake cewa yana so ya ga waje ko a ce ƙasar gaba ɗaya Tel Aviv an yi lebur da ita, amma dai na ganin gida a tsaye. To lokaci alƙalin Allah yadda, ɗan uwa kwantar da hankalinka, Allah zai kai mu wannan lokacin da zaka ga an yi lebur ɗin Isra'ila alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai inda wannan bawan Allah mai suna Real Amir yake cewa babu shakka a rayuwa ana saka wa kowa da kwatankwacin abin da ya aikata.
Alkhairi ko sharri, Yahudawa kada ku damu, kuna karɓar sakamakon abin da kuka aikata ne a baya, kuma wallahi sai sun karɓa ko ba kwa so, domin ba za ka taɓa shuka gero ka girbi dawa ba. Allah ya ma albarka wannan bawan Allah. Kamar dai yadda ya faɗa, kowa abin da ya shuka zai girba, kuma ya jaddada cewar abin da Yahudawa suka shuka a baya ne suke girbarsa yanzu. Wato ba su shuka abin alkhairi ba, shi yasa yanzu suke haɗuwa da fushin Ubangiji inda suke girban abin da suka shuka. Idan ka shuka abin alkhairi, za ka girba abin alkhairi. Kar a taƙaita, kar a cika ku da surutu, kowa da ya san irin ta'addancin da Yahudawan nan suka ringa yi a baya, wanda sai dai in a ce ko yaro ƙarami ne da bai sani ba. Hatta mu nan da muke Najeriya, an riga an ci mu da yaƙi da ire-iren makircin da Yahudawa suka ringa a shigo mana da shi, wanda kuma suka ribaci al'umma, musamman al'ummar musulmai da dama daga ciki. So da duka duka muka kawo muku wannan ƙarshen bidiyon nan, ko kuma ce wannan ƙarshen update ɗin. Fatan za ku ci gaba da mana like, subscribe.